Ka san dai buzu akwai alkawari. To da dan uwana yi tafiya ya tafi Aljeri. Da ya tafi Aljeri, ni kuma Allah ya sa akwai mai ɗakin sa hannuna. Mai dakari ba ƙaramin ƙoƙari ne ba. Na sama mai dawo. Da ya dawo ya simo albarka, ya simo albarka.
Alhaji Hafizu Mai Hausa TV, a shirin taurarinmu na maka barka da zuwa a daidai wannan lokaci.
To barka ne, muna muku fatan alkhairi kasancewar yadda kuka zo muke gabatar da wannan shahararren shiri mai suna Garejin Mato, wanda masu kallo ko kuma in ce waɗanda suke bibiyar wannan tasha sun san wannan shiri kuma suna kallon sa, yana ƙayatar da su yadda ya kamata.
To a taƙaice za mu so mu ji wane ne Hafiz Official?
To gaskiya Hafizu Official a farko ɗan wasan Arewa Comedian ne, sannan kuma daga baya Allah ya yi kuma muke yin directing na shirye-shiryen fina-finan Hausa, sannan kuma dukkanin masu kallon mu sun saba gani na a shirin drama, ma'ana shirin comedy wanda yake ɗan kaɗan ko kuma ɗan takaitaccen shiri domin nishaɗantar da wasu.
To akwai wani shiri na kaɗan kaɗan da ya yi shura inda yanzu ko ina ana tambayar sa, ba ma wai Najeriya ba, duk ƙasashen da suke kallon tashar ka, musamman masu jin Hausa, na buzu mai maganin kaza da kaza.
Kai da na ɓadda kama yanzu ba kowa ne zai gane ni ta nan bai ka tona mu asiri. To ai da ka rufa asiri, amma da cewa na san wasu dama sun sani. Wannan shiri ne wanda gaskiya yana nishaɗantar da mutane, wasu kuma suna mai fassara daban. To gaskiya masu yi mai fassara daban ba wai haka muke nufi ba. Ana yi ne domin nishaɗi, domin nishaɗantarwa. Ba ana yin sa ba ne kamar yadda wasu suka mai mummunan fahimta, su ce ana koya wa mata iskanci ko kuma ana yin iskanci a cikin shirin. A'a, abu ne wanda aka ga a gaske ma ana yin haka. Sai ka ajiye mai gadi, maimakon gadi sai ga kun samu 'ya'ya tare da mai gadi.
To a dakata, dakata, Alhaji Hafizu, ina so maka wata tambaya. To Allah, daga lokacin da ka fara shirin nan, farkon fara, ka yi tsammanin shirin zai samu karɓuwa haka?
Gaskiya abin da ya kamar wasa, dan a lokacin ma sanyi ake yi. An yi hazo, sai na ga wannan hiramin ya zo wucewa, na ce nawa ne wannan hirami? Ya gaya min kuɗi, na ce a dai ne mai sauƙi. Idage dai kawai, saboda lokacin gaskiya ina ganin abun, saboda ban san muhimmancin hiramin ba. Kawai dai na naɗa ne, zan yi maganin buzu, zan yi maganin sanyi. Sai wani ya ce ka ce buzu wallahi. To maganar ma anan na fara kwaikwayar ta. Sai muka ɗan yi wani abu bai wuce na status ba, na ga kowa yana sa shi a status, ana ta ɗorawa, ana ta waye. Sai na ɗan ƙara yin wani mai ɗan tsayi, sai na koma ma mai gadi. To daga nan ka san buzaye dama dai akwai ɗan taɓa shayi. Daga shayin da sai dai za a yi shiri na musamman saboda a biyo mu bashi a Time Best TV, domin akwai tattaunawa da za a yi domin a buɗe musu ainihin meye ma buzun, ko ba haka ba.
To amma yanzu kafin ka tafi, zan so ka Hafizun.
To shikenan, ka san dai buzu akwai alkawari. To da dan uwana yi tafiya ya tafi Aljeri. Da ya tafi Aljeri, ni kuma Allah ya sa akwai mai ɗakin sa hannuna. Mai dakari ba ƙaramin ƙoƙari ne ba. Na sama mai dawo. Da ya dawo ya simo albarka, ya simo albarka. Yanzu in ya tafi Cote d'Ivoire zai zauna sosai, kan ya dawo mun tara yaya da yawa.